Bible, ina ne gaskiyan take? Alkur'ani ne gaskiya ko Bible ne gaskiya? Misali, wato a nan akwai bambance-bambancen 220 daidai a nan. Sannan kuma akwai inda ya nuna cewa kowane ma masana min lughub. Aga ayan Allah musulmi ce ma masana min lughub. Gajiya bai shafe mu ba. Allah musulmi bai gajiya. Amma Allah su ya gaji, kamar yadda na gaya muku, ya gaji, ya huta, ya sha ƙwaya. To, Allah mu ya ce la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abu ne yake koyuwa ga Allah. Amma Allah su Annabi Adamu da Hawwa'u suke koyi a cikin ganyen aljanna. Allah ya wuni yana nema, "Adam, Adam, where are you?" Sanda su ma suka gaji da koyuwa, sai ya ce, "Alone here we are." Sai Allah ya ce, "Oh, after all, we were there, I couldn't see you." Da ire-ire irin wannan bambance za ka samu a tsakanin Bible da Qur'ani, don ka tabbatar littafin Qur'ani shi ne na Allah. Abin da zai nuna muku littafin Qur'ani na Allah, ko da yake lokaci ya kule, bari in gaya muku guda ɗaya. Bible ya yi mun shaida cewa littafin Allah shi ne Qur'ani. Wato Bible ya ce an kare littafin Allah, littafin annabi na ƙarshen da 19. Na ga aya ɗaya cikin Suratul Mudassir wanda yake nuna cewa alaiha sittata ashar. Wato lokacin da nake neman master degree a cikin Islamic Studies a Islamic University Medina, na karanci wa tafsiri da dama. Amma tafsiri na nuna mana, ya kawo fassara guda daban-daban uku. Wasu na ce a'a, mala'iku masu tsaron wutan ne. Wasu na ce a'a, harfofin nan na huruf na Bismillahir Rahmanir Rahim su 19. Wasu kuma sai abuna Buhari, Sahih Buhari ya nuna mana cewa a cikin babin ma ja'a min Qur'an, ya ce inda Qur'ani yake akwai mala'iku guda 19 suna tsaron su. To amma ba wannan ne shi ne fasara. Littafin annabin ƙarshe an kare shi da 19. Bari mu ce ne mu tafi. Qur'ani sura nawa? Eh? 114. In ka kasa shi da 19 za su ga daidai su shida shida, ba abin da ya rabu. To mu dawo kan Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu, bismillahi ko? To Allahu guda nawa cikin Qur'ani gaba ɗayan shi? A duban mu. Allahu nawa cikin Qur'ani gaba ɗayan shi? To za a samu 2,000,757 total alif in the Quran. Divisible by 19. Rahmani, Rahmani cikin guda nawa cikin Qur'ani? 57, 57. Divisible by 19. Rahim, Rahim din guda nawa cikin Qur'ani? Sorry, 2 million da nake faɗa nan alif ne, wato 3 million ne, alif ne, alif cikin Qur'ani ban kai wannan ba. Wato Allahu, Allahu cikin Qur'ani 270 total alif. I mean, Allahu, Allahu, 270 total Allahu in the Quran. Divisible by 19. Kun ga, kun fahimce ni? Sannan kuma Rahim 97, 95, total 95 divisible by 19. Sannan kuma mu dawo bakin alifin cikin Qur'ani, idan ka hada shi gaba ɗaya divisible by 19, bayan kuma ne. Don haka Qur'ani yadda yake nan, ka komi ji larabcin ka, in ka kankare wani abu daga cikin da zai kankaru ba, za a dawo shi. Don baka kuma ba za su the multiple of 19 kuma ba. Ko kuma ka kara wani abu, ba zai shiga ba. Qur'ani littafin Allah ne. A samu haka a cikin Bible? Akwai wani littafin da za a samu haka? Don haka, bari in tsaya nan. Don haka irin wannan na kawo muku ne tsaraba. Bai haka kuma kyauta ba. Wannan kowane shi wanda ya ɗauka wannan 3,000.
Wanda ya ɗauka wannan 1,500, wanda ya ɗauka wancan da 1,000.
Waɗannan muhimman littattafai ne, kuma insha Allah in an yi sallah duk wanda yake so zai iya samu a wajen mota saboda muhimmancinsu. Prof, Allah ya saka da alkhairi. Prof, duba da yanayin lokaci, kuma kowa da yake nan ya ji, Prof yanzu daga tafiya yake daga garin Mr. Ali. Kuma gobe ƙarfe 10 za ta yi masa airport inda zai tafi ƙasar Spain a birnin Madrid, inda zai je ya tattauna da Kiristoci domin ya fahimtar da su wannan addinin na Musulunci. Na yi fatan Prof bayan ya je Madrid ya karasa Barcelona, domin na san can ma akwai. Ina fatan an fahimta. Allah ya sa mu dace. Prof, tambayoyin za mu takaita su a guda uku kaɗai, saboda ka samu dama ka je gida ka huta ka yi shirye-shirye. Tambaya ta farko, akwai wani video clip da ya daɗe yana yawo na tattaunawa da kuka yi da babban malami marigayi a Sheikh Muhammad Awal Adam Albani. Allah ji kansa ya masa rahama. A wata ziyara da ka kai kwatankwacin irin wannan ziyarar da ka kawo, cikin tambayoyin da ya maka lokacin ana tattaunawa, kana bayani akan hanyoyi da Kiristoci suka dinga bi wajen ganin sun gurɓata addinin Musulunci. A cikin tattaunawar akwai littattafai da ka ambata wanda wasu a cikin musulmi suna alfahari da waɗannan littattafan a matsayin littattafan Musulunci. Idan ban manta ba, har rantsuwa kai ka ce wannan littafin littafin Kirista ne. Daga ciki akwai littafin da ake yayi a halin yanzu wajen yaɗa abubuwan da ke cikinsa, wato shi ne Jawahirul Ma'ani. Prof, me za ka ce dangane da, saboda da yawa lokacin da aka yi wannan abun ba su saurara ba, wasu ma ba su girma ba lokacin. Me za ka ce dangane da wannan?
Dan wanda ya mallaki wannan littafi, ya buɗe shafi na 19, wanda ya fara mauludu ma ga musulmi ya yi maulud na maulud da bi ga musulmi da ya fara. Wato bishop ne kamar ni a da. Bishop ne, Maulid Nabi wanda ya fara shi, an fara shi shekara 1211 AD, 1211 AD ko kuma 571, 597 AH. Idan aka ce AH ana nufi anno Hijira, AD ana nufi anno Domini. Wanda ya fara yin Maulid Nabi din sunan shi Bishop Hezekiah Bola. Bishop Hezekiah Bola mutumin Turkey ne, Turkey, Turkiya. Sannan kuma idan za ka samu cikakken wannan bayani, ka buɗe Roman Catholic Encyclopedia 1940, volume 8, page 18112, page 18112, za ka ji cikakken bayani yadda ya ka yi Maulid Nabi. Sannan kuma Jawahiri Ma'ani, littafin nan da ana ce Jawahiri Ma'ani, ba musulmi ne ya wallafa shi ba. Musulmi ba zai taba cewa wani abu na ya fi Qur'ani ba. Ka karanta wani abin da zai daidai da Qur'ani. Dan ne na san abin da ya daidai da Qur'ani, ba daga cikin Qur'ani na samu wannan magana ba. Ba zan yarda ba. To wanda ya wallafi Jawahiri Ma'ani sunan shi Bishop Sarban Gregory. An wallafi Jawahiri Ma'ani 1260 anno Hijira. I mean, yes, anno, sorry, abin nan, 1260 anno Hijira. Sannan kuma an yi shi wato wanda ya ba da ijara, Emperor Habakkuk, shi ya ba da ijara domin a wallafi abin da zai raunana musulunci a zukatan musulmi. To irin shi ne 1954, ni da kaina nan Plateau, ni nike rubuta minute na aka zo na aka tura mutum guda biyar zuwa Sudan su je su yi nazari zamantakewa musulmi. To a cikin biyar nan sai uku suka musulunta, sai guda biyu, Muhammadu Magu da Ibrahima. Ibrahima ya tafi Niamey, Bai daɗe ba ya mutu. Muhammad Magu ya kai shi Kano da ana ce Maitatsine, Maitatsine. Har ya mutu bai zama musulmi, ko kwana ɗaya bai musulmi ba ne. Amma mabiya bayan shi ba su san cewa shi ba musulmi ba ne ba. To don irin wannan Islamic antagonism ne, Islamic antagonism ne, Islamic phobia ne. Don haka a cikin shi aka wallafi Jawahirul Ma'ani, littafin da zai baka cikakken bayani har yanzu. Roman Catholic Encyclopedia 1940, volume 8, page 19109. Ka nema Roman Catholic Encyclopedia 1940, ka nema ka karanta, zaka ji cikakken. Idan musulunci ne, ya ba same shi a Qur'ani ba, ana samun shi a Roman Catholic Encyclopedia? Bai musulunci ba.
Allah ya saka da alheri.
Idan wanda ya mallaki wannan littafi zai ji cikakke, ba wannan kadai ba ma, da wasu ma abubuwan da aka shirin don a rushe musulunci da bai musulunci, Allah ya kare shi zuwa yau, da aka ga daban-daban shirin da aka yi a cikin wannan Islam da Bible.
Allah ya saka da alheri. Tambaya ta biyu, Prof, akwai wata takarda da muka ci karo da ita kusan shekara 10 da suka wuce. Ba na so sai na yi bayanin hanyar da muka samu takardar, amma dai mun ci karo da ita. Takarda ce da take kunshe da wani rahoto wanda aka rubuta a August 17, 1992. Rahoton wata ƙungiya ta Kiristanci da ake ce ma Family Ministries na International of Africa. A wancan lokaci sun ziyarci wani pastor a lokacin a ƙasar Ingila. Kuma bayan sun tattauna akan yadda za a raunana musulunci a ƙarfafi Kiristanci a arewacin Najeriya musamman da kuma yankin Afirka, sai suka rubuta mashi rahoto na mitin na hanyoyin da suka ƙirƙiro. Wannan wasiƙa tana da PO Box 65032. Sannan kuma wanda aka rubuta mawa shi babban pastor shine Bagina Beach. Kamar yadda na faɗa, 17 1992 a lokacin. Takardar mun same ta da harshen Turanci. Amma duba da haɗarurrukan da ke ƙunshe a cikin shirin, tare da cewa ta daɗe a lokacin, sai muka yi ƙoƙari muka fassara ta a ƙarƙashin wannan cibiya ta Kitabu Sunna zuwa harshen Hausa. Kuma muka raba ma malaman waɗanda muryarsu take tashi a lokacin domin su yi magana su faɗakar da musulmi a membarori. Courtney MC B shi ne wanda aka aika ma takardar a lokacin a matsayin wakilin wannan pastor. Takardar tana da shafi 7, ba zai yiwu in karanta ta gaba ɗaya ba, amma dai ta ƙunshi abubuwa kamar haka. An yi tsare-tsare na yadda za a kiristantar da mutane zuwa 2000, shekarar 2000 a lokacin. Sannan rahoto da suka samu a lokacin suka ce idan ba a yi haka ba a Najeriya, zuwa 2000 musulmin da ke Najeriya za su fi musulmin da suke Libya da Kuwait da Iraki da Lebanon da wasu ƙasashe da suka lissafa. Sai suka shiryo tsare-tsare: za a fito da mata su bayyana tsiraici, za a kusanto da giya a ƙofofin musulmi, sannan za a ƙirƙiro club-club na raye-raye da na ƙwallon ƙafa da sauran wasanni domin su shagaltar da musulmi daga koyon addininsu da kuma yin aiki da addininsu. Za a tilasta ma gwamnati karɓar manufofi waɗanda suka yi daidai da addinin Kiristanci. Daga ciki akwai canza lokacin hutu a lokacin aikin gwamnati da kuma ƙara lokaci ya zama ƙarfe 4 ake tashi, ta yadda idan mutum ya je aiki ya tashi ƙarfe 4 ba zai samu karsashin da zai iya yin wani abu na addinin musulunci ba. Daga ciki an faɗi bayanin lokacin da Sardaunan Sokoto, Sir Ahmadu Bello, Allah ya ji kansa ya masa rahama, ya je suka zauna da sarkin Saudiya akan taimaka ma Najeriya kan yaɗuwar addini. Sun tsakuro wannan maganar akan cewa ba za su bari a musuluntar da Najeriya ba, don haka suna buƙatar kuɗi daga Ingila domin cikar wannan Sun yi magana akan rubuce-rubuce da wasu gine-gine na manya-manyan cocina wanda za a yi a Kano da Kwajafa da Yola da Jos da wasu yankuna, da kuma ba da scholarship da taimakon waɗanda suke kasassu a cikin musulmi a ɓangaren lafiya da ilimi da kasuwanci da noma da sauransu, domin a nuna musu cewa Yesu Almasihu shi ne ya musu haka. Sannan sun faɗi ƙungiyoyin da suke taimaka musu a Najeriya a lokacin. Akwai Standard Bank of Africa, akwai Barclays Bank of Nigeria, akwai African International Bank wato UTC Organization da UAC Organization da sauransu. Sannan sun faɗi Seven Up Bottling Company a wancan lokacin. Sannan kuma sun ba da wani rahoto da ya ba da mamaki, domin shi ya auku ne tun kafin Najeriya ta samu 'yancin kanta, ta yadda suka rubuta ma ainihin Turawa wasiƙa akan cewa kada su yadda da duk wata doka da za ta taimaki musulmi a wannan ƙasa. Sun yi magana akan a Catholic Secretariat of Nigeria, wanda aka sa mata ita a 16 April 1966, da tarihin zamanta da kuma ƙungiyoyin da take hulɗa da su a wancan lokaci. Sannan sun yi magana akan hanyoyi na sadarwa da samar da abubuwan da suka shafi technology da sauransu. Sannan sun ambaci wani meeting da aka yi a 1972 wanda a Protestant Church na Anglican Communication Hall a Lagos aka yi a October 1972. Sun faɗi rahoto shine ya shafi shan giya da club da sauran wasu abubuwa. Prof, ina so ka ɗan yi mana tsokaci a taƙaice dangane da wannan shirin. Ka san da shi a matsayin ka na wanda ka daɗe a wannan yanayin, sannan kuma ya kake gani, musulmi a halin yanzu sun faɗa tarkon ko kuwa ba su faɗa ba?
Kwarai da gaske, wato wannan idan aka ce in takaita, zan takaita shi zai ɗauke ni kamar awa 3. Zan takaita wannan. Wannan wasu su da dama ma an ana ba ku samu dukkan al'amari ba. Musulmai da dama sun fada ci. Musulmai da dama, sai dai addinin musulunci na Allah ne, Allah ne ke kare shi. Amma duk ayyan da ake so, musulmi sun fada a cikin tarkonsu da yawa. Har ma ka ga Fulani suna shigowa gari da cross a wuya. Da kai, ku bani lokaci a neman ne musamman don kashe lokaci mu yi shi ɗaya ɗaya da ɗaya, nuna muku abu kazan da aka faɗa ga yadda yake a Najeriya, ga yadda yake, abu kazan da yake zan nuna muku yadda yake. Shi yasa na yi wani lecture kwanaki, na ce babu arewa a yau, dukkan mu da yanzu babu ɗan arewa da ya saura ce ɗan arewa sai arewawa. Na yi wannan lecture har ma yana cikin abin arewawa. Don haka wannan lecture na kawo irin wannan abubuwa da ya kala launana musulunci da kuma zamantakewa arewa. Don haka wannan forum da na yau nan bai zai isa ba. Don kowane zan nuna muku ga abin da yake, ga abin da yake kowane da waɗanda ba su fito nan ba zan fito da su a nan insha Allah. Don haka a bar shi a dunkule haka sai nan da Allah ya zo.
Masha Allah. Tambaya ta ƙarshe, Prof. Muna godiya kuma insha Allah za mu shirya in Allah ya dawo da kai za a sa wani lokaci sai a zo a tattauna wannan topic ko a wannan masallacin ko kuma a wani masallacin. Insha Allah. Tambayar da nake so in yi ta ƙarshe a matsayina na ɗaya daga cikin almajirai, wato da'iya. Akwai wani abu da yake damun mu, musamman mu da muke karantar da addini. Za ka samu a zahiri a abin da muke kallo, hidimar da malaman addini suke yi ma mabiya al'ummar musulmi. Fastoci da malaman addinin Kiristanci ba sa yi ma Kirista wannan hidima. Misali, wani abu wanda ya taso, kamar wankan gawa, sallar jana'iza, rabon gado, rabon zakka da sauransu, duk irin waɗannan in suka taso, sulhun aure, sulhun makoci da makoci, jagorancin sallah da sauransu, shugabannin musulmi su suke yi wa al'umma wannan. Musulmi ba su da tsari na tallafa ma malamansu dangane da wani abu wanda ya shafi rayuwarsu, kamar yadda ka ba da misali, ga yau ga gida, ga 'yan mata masu maka hidima, ga abinci, ga sauransu. Mu da yawa babu irin wannan. Amma kuma a gefe guda za ka samu mabiya suna yawan zargin shugabanninsu musulmi. Ko da a ce liman ne yanzu sai ya tafi kwadago gonar wani, zai zama topic ɗin tattaunawa, a ce wai liman ne zai je kwadago, kuma ba a san ya yake riƙe gidan shi ba. Idan kuma liman ya je bara a wajen wani mai kuɗi, to zai zama abin suka a gare shi. Wai irin yadda al'ummar musulmi suke a haka, haka su ma kiristoci suke da shugabanninsu, ko ya abin yake?
Kiristoci suna da well organized. Musulmi, abin da ya bata mu musulmi, bari in kawo example. A duk faɗin duniya, Nigeria, a duk faɗin duniya musulmi, Nigeria ya fi yawan mahaddatan Qur'ani. A duk ko Indonesia da ya fi yawan musulmi, amma Nigeria ya fi yawan mahaddatan Qur'ani. Amma kuma duk faɗin duniya musulmi, a Najeriya ne rashin tsoron Allah ya yi katutu a zukatan mutane fiye da ko'ina a duniya. Rashin tsoron Allah ya fi yin katutu, wato kowa a Najeriya corruption. Kowane ne Najeriya, ko 'yan kasuwa, ka je kasuwa ko a nan Zaria yau gobe, ka je kasuwa ko gero za ka auna, ka an haɗa gero na da kotu da menene da duk a cike. Arna kuma za su kawo gero kasuwa sai su gyara shi tat tat tat. Ka shiga ka sai ko shi masara, masara an haɗa shi da kotu da menene, kuma musulmi ne masu sai algus. Arna sai su gyara nasu, to tukuna su kawo kasuwa. To sannan kuma mu dawo ta kan musuluncin, wato mu ba mu ɗauko addinin mu da muhimmanci ba, Allah ne yake kallafa mana addinin. Wato yanzu da Turawa suke zo, suka fara shiga ta hanyar kudu, su Mary Slessor, su Richard Lander, su John Lander, su Joseph Shanahan, su Clapperton, su Samuel Jack Crowther, suke shigo ta kudu. Bai su dame mu a arewa ba, saboda an same mu da irin ilimin mu da kuma addini. Wato, an dame su a can saboda mace in ta haihu, kamar wasu ɓangaren su, mace ta haihu ‘yan tagwaye, sai a binne ‘yan tagwayen, a bi a kashe ita mata don a laifi. Mace ta haifi ɗa, ɗa bai kuka a bayan gida ba, ba za a dawo da shi gida ba. Idan ya daidai shi bai kuka ba, a binne ɗan a kashe uwan. Da ire-ire irin wannan sai aka kafa addinin musulunci domin ya gyara tarbiyya su. Mu a nan a arewa aka zo mu ci gaba da ilimin illa. To yau ya kai ga waɗanda suke je last year alone, an samu 29,000 musulmi Najeriya da suke gama ilimi, su samu digiri a fannin Islamiyya. To shin 29,000 nan a doke su aiki su yi aiki a ina? Wani aiki za su yi? Ba doke su. To idan ko a nan unguwan ku nan, sai a ce mutum 50 yau sun fita, sun yi digiri a Islamic study. To kuna da yadda za ku ba su aiki mutum 50 na yau? Ba, in dai ya yi an tsanani ko makarantun ku na Islamiyya, sai a diba ko 10 ko less than that. Ba za a diba duka ba. To, amma kuma gwamnati ba za su ba su aiki ba. Wanda ya karanta irin na Christian da sauran zai samu aiki. Mu kuma ba mu da abin da za mu yi. To shi yasa limamanmu ba su da sana'a. Ladaninmu ba su da sana'a. Malamanmu ba su da sana'a. Sun dogara ga masallaci. Masallaci kuma is not profit venture area.
To, don haka shi ya sa cikin lecture nan da na yi Yar'Adua House Abuja kwanaki da Economic Council na Nigeria, ne ce mu karantar da su, da mu ciyar da su gaba da Islamiyya nan da suke yi digiri a Islamiyya. Mu karantar da mu da in Larabci ne, mu koyar da su Larabci su ci gaba kamar Ceylon, menene, Korea, Northern Korea, Southern Korea da sauran. Ba su a Turanci, amma suna yin jirgin sama, suna yin komai da engineer da doctor da menene. To me yasa ba za mu karanta da su da Arabic nan da suke ko da Hausan, mu ce da su da ilimi da su ba? Mutum kafin ya gama Islamiyya nan, ya yi digiri nan, ya kai ko shekara 30 ko 40. A ce yanzu ya koma ya je ya koya ABC don ya samu aiki. Mai daga inda suka sa mu ce da su gaba mana, mu karanta da su mana, su ci gaba. To shi ana mana gori cewa mun zuba yayanmu a kan titi suna bara. To malaman ba su yi ilimi, ba su samu abin da za su yi ba. Don sun yi ilimi, ilimin ba addini kawai ake yi da shi, ba da addini ma ba ilimi zai hasana maka. Ka yi addini yunwa, kishi yana yunwa, addini zai yi, ba ka samu aiki ba. Sai da aiki. Don haka mun bambanta da nasu. Kuma ga wani abu, a can mu, ni mutum Benue ne. Abin da ya haɗu Benue da a can duka, idan ka samu matsayi yau, ka samu employment na gwamnati, doka ne mutum biyar a ƙarƙashin ka su ma su samu aiki ta hannunka. Amma mu a arewa nan, wani minista ne ya ce maƙotansa guda mutum biyar? A wannan namu duk ma, at least kenan fa. Wannan mafi ƙarami, in ko babu babu, ka samu biyar da suke yaki a ƙarƙashi. Wani Bahaushe ne yau yana ko permanent secretary ko yana ya tuna cewa wasu su yi aiki a ƙarƙashin shi? Ai, me yasa ba za su duba kan titi ba? Ba mu tunani. Lokacin da za a ba da form 2022 a NDA nan, kowane Christian ya je karɓa 50, 50, 50. Mutane nan da suka shiga soja, za su shiga soja, sojan gwamnati ne, amma sojan CAN ne. Don su za su sa daidai sun shiga. Aka ce Jama'atu Nasril Islam su je su karɓa, sun je karɓa form biyar na 'ya'yansu kawai. Don haka, kai, irin wannan abun, wato idan limami a masallaci ya ce ga wani guri na yoyo, a kawo kuɗi a yi a taimaka. Yanzu aka ɗauko abu ana yi, yanzu ka ga naira 20 20, naira 50 50, ya fi yawa, naira 10 ya fi yawa. Christian, idan aka ce wani abu ga abin da za a yi, abu na pastor zai ce a yi collection. Idan aka yi collection ya ga kuɗin bai isa ba, zai ce, "Oh, kun yi wa Allah rowa kenan ko? To yanzu zan yi addu'an la'ana wanda yake da kuɗi amma ya hana, bai ba Allah yi da ake so ba." To sai a ce, "A, a, a, kada ka yi wannan addu'a." Sai ce, "To shi kenan, punishment naku yanzu, duk abin da kake da shi a zuba. Kada ka rage." To kaga daga haka za a samu kuɗi da yawa. To musulmi akwai waye za ka yi haka, idan ka yi haka gobe ba wanda zai shiga masallaci. Don haka akwai bambanci a tsakanin mu. Salamu alaikum. Ai, dare yana yi.
Dare na yi. A ƙarshe akwai sanarwa, Allah ya saka da alkhairi. Kafin mu saurari jawabin godiya daga bakin mai girma Tafidan Samaru kuma mataimakin shugaban Izala, muna marabtar dukkanin waɗanda suka zo. Na ga akwai cincirindon mutane a waje. Ga Malam Nura Yahaya, wanda shine sakataren majalisar malamai na ƙungiyar Izala. Ga Malam Tajuddin Ahmad, wanda shine sakataren kwamitin tsarawa da gudanar da wa'azi na ƙungiyar Izala. Akwai manyan maluma da shugabanni da 'yan uwana matasa almajirai, kowa muna masa barka da zuwa kuma muna fatan alkhairi. Gaskiya dole in yi jinjina ga 'yan uwana ɗaliban wannan majalisi na Majalisar Kitabi was Sunna, Allah ya saka musu da alkhairi. Sun taka muhimmiyar rawa wajen ganin wannan lacca ta gudana. Dan kamar yadda kuke gani, hatta teburin nan da yake gaban Prof sabo ne. Kuma jin cewa Prof zai zo aka je aka yi kankaro shi. A Ta kujerar da Prof yake zaune a kai, na san ba ku taɓa ganin ta ba. Banda haka, akwai wasu muhimman littattafai da ɗaliban nan suka kunshe a matsayin tsaraba wanda za su miƙa ma Prof da sauran wasu abubuwa. Gaskiya ina jinjina muku, Ubangiji Ta'ala ya saka muku da alkhairi. Sannan akwai wani bawan Allah, kun san shi, ana ce mashi Sama'ila Madauci. Ya rubuto ma wannan majalisi takarda na halin da wata yarinya mareniya take, wadda take fama da matsala na ciwon hanta. Ana son a ɗauki nauyinta a asibiti babu hali. Irin wannan saƙon akan kawo shi wannan majalisin domin a 'yan kuɗaɗen da muke tarawa muna ɗiba muna yi. Idan ba ku manta ba, akwai yaron da muka ɗauki nauyin karatunsa a nan Kafafa, ya gama. Bayan ya gama, muna shirin mu ɗauki nauyin shi a makaranta ta gaba, sai Mu'azu bin Jabal suka riga mu suka ba shi scholarship a ɓangaren sakandare. Yaron gurgu ne, ba shi da kafa, kuma yana da hazaka ga kaifin hadda, ana ce da shi Jabir. Da yawan ku kun san shi. Yanzu haka akwai marayan da mu muka ɗauki nauyinsa, mu muke biyan kuɗin makarantarsa a dai nan ita Kafafa ɗin ɓangaren boko. Irin wannan aikin mukan yi da ƙarfinmu ne, amma yanzu babu ƙarfin jama'a. Mun ɗauko ayyuka masu yawa wanda ya shafi ginin masallaci da makaranta da wasu abubuwan ma waɗanda suka bijiro sababbi. Ya kawo wannan takardar kuma babu kuɗi. Sai muka yi shawara akan tunda abu ne na gaggawa, rashin lafiya ne, mu tallata ma waɗanda suka zo taron nan, akwai wanda zai iya ɗaukar nauyin maganin, ko kuma a zagaya a anshi gudunmawa a hannun bayin Allah, abin da aka tara sai a ba da domin a yi wa wannan yarinya magani. Muna roƙon Allah ya ba ta lafiya. Prof, tafiyar da za ka yi zuwa ƙasar Spain, Allah ya kai ka cikin aminci, ya dawo da kai cikin aminci. Allah ya baka nasara a tattaunawar da za a yi, kuma Allah ya ci gaba da yin amfani da kai wajen ƙarfafa addininsa na Musulunci. Zan mika abun magana ga shi Alhaji Abubakar Dogara Haruna, shi ma abu mai masa godiya ne, duk inda ake hidimar alkhairi da addini baya yin ƙasa a gwiwa. Ga wani matashi, kamar yadda na saba faɗi, shi ne Sa'idu Shehu, shi ma yana ba addinin gudunmawa da lokacinsa da dukiyarsa. Gaskiya muna masa fatan alkhairi kuma muna roƙon Allah ya yanka arzikinsa. Waɗanda suke da aikace-aikace irin waɗannan, mu ba mu san su ba, Allah ya san su, muna roƙon Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Alhaji, a yi ma al'umma jawabin godiya a taƙaice.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam.
Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan majalisi mai albarka. Allah ya saka da alkhairi, kuma muna miƙa godiyar mu ga shi Prof da Allah ya bashi ikon zuwa wannan guri. Muna mashi fatan alkhairi, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah kuma ya sada shi da ladan da Allah ta'ala ga masu irin wannan aiki. Da fatan Prof muna mishi fatan alheri, Allah ya, kamar yadda ya kuduri wannan tafiya, Allah ya kai shi lafiya, ya dawo da shi lafiya, kuma ya dawo da sami lafiya. To a taƙaice ina so in ƙara jaddada mana wani al'amari na game da al'amarin Prof. Alal hakika muna roƙonsa har ila yau lokacin da zai dawo daga, in ya dawo daga Spain din, lokacin da zai zo nan wajen, muna so a cikin faɗakar wanda zai mana, akwai wani al'amari da ke wata wuta, gagarumin wuta da ke ruruwa na game da maganan New World Order wanda America take ta ƙoƙarin hassasawa na game da duk wani al'amari da addinin Musulunci ya hani da shi, shi ita take so yanzu duniya ta ɗauka su kuma yi amfani da shi a wannan lokaci. Mafi yawan lokuta yanzu malamai an raja'a akan ana faɗakar ma mutane akan illan irin waɗannan al'amura. So za mu so shi Prof lokacin da zai dawo, insha Allahu, kamar ga irin wannan majalisi wanda ba mu da kamanta a nan Samaru, muna fatan zai sa shi a cikin manhajar shi don ya faɗakar da mu. Kuma mu sani kamar yadda marigayi Ahmed Deedat, Allah ya karɓi, wanda Allah ya mishi rasuwa, yana ɗaya daga cikin wanda fitattu a duniya na game da irin wannan al'amari.
Idan ka ga hoton in ka ga hoton Ahmed Deedat, ka saka duba bakin nan da kaka gan tare da shi da ni ne.
A irin wannan Alhamdulillah, masha Allah. To kaga Ahmed Deedat ya kawo Ahmed Deedat kuma muna nan tare da shi a Najeriya. So saboda haka Allah shi kara ma Prof lafiya da kuma hazaƙa da kuma tsawancin kwana. Kamar yadda shi Sheikh Nazifi ya magana, shekara a ƙara mishi shekara 400 da wani abu. To Allah ya sa haka. Insha Allah. Ni kuma la'akari da magana kuma ga al'amarin shi na shekarun shi. Bai gajiya ba, bai rude ba, at the same time kuma duk wani al'amari da bigiran da ya ɗauko, insha Allah za ga ya miƙe shi sanka sanka kuma ya kai shi da gaci ga yadda ake so. Allah shi ƙara ma Prof lafiya, ya ƙara mashi basira, ya amfani zuri'a, kuma Allah ya albarkaci zuri'ansa, ya sa mu sami ojobi ojobi da yawa. Ba ma a nan ba ma a duk a duniya misali. So insha Allah a nan har ila yau ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wataala da shi Prof da ya samu halartar wannan taro, kuma bi iznillahi idan Allah ya dawo da shi lafiya, in Allah ya za wannan majalisa za su sake gayyatar shi kamar yadda Malam Nazifi Hashim ya ce, in Allah ya da za a dora akan inda aka tsaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Jawabi na na ƙarshe akan wa'annan littattafan da na kawo ne har yanzu. Tunda yake kuna da masu wa'azi da 'yan da'awa, wannan guda 10 nan 30,000 kenan. Wannan kuma guda 20 nan 20,000 kenan. Wannan guda 20 nan 15,000, 30,000 kenan. 30, 30, 60 ko 20, 80 ko? To shi kenan. To zan bar muku. Daga nan abin da aka yi sai a tura mu. Nan da na suna buƙatar idan na dawowa, don zan dawo ranar Alhamis mai zuwa nan. Abin da ya daga nan zuwa ranar Alhamis ko Juma'a din, sai ba da number account na ko sai a tura mu. Don haka sai rubuta muku number account na yanzu.
To muna godiya, kuma za a yi haka. Kuma a madadin wannan majalisi mai albarka, mu ma nan take mun naɗa Alhaji Sa'idu Shehu shine marketing ko zai yi marketing ɗin waɗannan littattafai. Duk wani saboda sananne ne kuma an san inda yake a kasuwa. Kila ma ya sai zai raba ma masu wa'azi duk kaɗan daga cikin aikin shi.
Allahu
Allah ya saka mashi da alkhairi. An ce kuma Alhaji Abdulrahman Senate President shi ma yana waje. To don haka duk za a duba. Sannan muna roƙon 'yan uwa 'yan agaji da Allah a zagaya domin an san ma yarinyar nan gudunmuwa domin tana cikin mawuyacin hali. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu.